Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna farin cikin kasancewa tare da ku a sabon littafinmu mai suna Kyan Alkawari. Littafin marubuciya Mariya Adamu Aliyu, wanda Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwan Bacci ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Kyawawan 'yan matan sun doso layin duk inda suka gifta sai sun ɗauki hankalin mutane saboda tsananin kyawunsu. Tafe suke a natse, shekarunsu ba za su haura 18 ba. Suna da tsananin kama, sai dai Hassanar ta fi Husainar fari. Ta nan ne kawai za ka iya bambance su. A tsorace suke suka nufo layin gidansu. Husaina, wanda ta ansa sunanta Hafsat, ta fi nuna tsoronta a fili, inda ita Hassana wato Sumayya take nuna ai ba ta jin tsoro. Hafsat ta tsaya cak inda Sumayya ta ce mata, "Ya kika tsaya?" Ta ce, "Kin gan shi facen ya fito daga gida." Ita ma sai daga banta ya faɗi ta rage saurinta. "O, yau mun shiga uku. Kin ga Sumayya, ke kika ce mu biya gidan anti, gashi har an kira sallar magariba, sanin kanki ne yaya Hassan bai da imani, yau mai raba mu da shi sai Allah." Sumayya wadda gabanta yake ta faman faɗuwa a haka ma ita ce mai ɗan ƙarfin hali. Sai ta ce, "Yi sauri mu shige gida, na san masallaci ya shiga kafin ya fito." Da sauri suka shige sashinsu. Sun samu Hajiya Asma'u mahaifiyarsu ta idar da sallah tana zaune kan dadduma, suka zube a gabanta. Hafsat ce ta soma kallo, tsananin tsoro ya bayyana a idanta. Abin ma ya so ya bata dariya. "Daga ina kuke?" in ji Hajiya. Sumayya ta ce, "Mun biya gidan anti ne daga Islamiyya. Amma ai kun san yayanku ya zo gari ko? Ko da yake kun fi ni sanin halinsa." Hafsat ta ce, "Dan Allah Hajiya ki taimake mu, kar ya dake mu, dukansa babu kyau." Ta ce, "Ni babu ruwana, ai ba ni na aike ku ku biya gidan antin taku ba ko? Sai dai ku je can gun Hajiya Salma, ni kam ba zan ce kar ya dake ku ba." Duk suka miƙe har da sauransu, amma Hafsat ce a gaba. Uwar ta bi su da kallo tana faɗin, "Ai gare ya zane ku. Tun ɗazu yake nan zaune na ta faman faɗa tare da jiran dawowar ku." Jin wannan maganar ta sake tsoratar da su. Nan ma sun tarar da Hajiya Salma akan sallaya, da alamu ita ma sallar ta idar. Suka zube a gabanta, ta san kwanan zancen. Dan haggunta ya zo yana masifar an bar yara sakaka saboda an ga baya nan ko? Ya sani sarai ƙarfe 5:30 ake tashin su daga Islamiyya, sai ga su har 6:30 ba su dawo gida ba. Ta dube su ta ce da su, "Wai, me yasa ba kwa gudun zuciya ne? Kun sani sarai yayanku yana gari, kuma kun san halinsa bai da imani. Kuma kuka wuce wani guri ko?" Hafsat ta ce, "Allah Hajiya, Sumayya ce ta ce mu biya gidan Anti Mariya, gwai kwana biyu ba mu je ba. Don Allah Hajiya ki sanya baki kar ya dake mu. Yaya Hassan Faruk bai iya duka ba, da waya fa yake dukan mu." "To shikenan, ku tashi ku je ku yi sallah. Kin ga Sumayya har ta yi alola za ta tayar da sallah." Ta ce, "Za ki yi masa magana?" "Eh, ba zai dake ku ba." Ta miƙe ta ɗauro alolanta, ita kuma lokacin Sumayya har ta idar da raka'a ɗaya tana ta biyu. Dr. Hassan ya yi sallama.
Ai kuwa ta tsinke sallar da gudu suka koma bayan Hajiya. Sumayya ta toshe bakinta da ɗan kwalinta saboda dariyar da Hafsa ta basu. Shi kansa sai da ta bashi dariya, amma da yake miskili ne sai ya dake ya nufo su da doguwar dorinarsa, duk suka kankame mahaifiyarsa. To maza ku fito fili ku yi min bayanin inda kuka biya daga Islamiyya, in ji Hassan. Hajiya ta ce ka yi musu haƙuri, sun ce sun biya gidan antin Kumariya ne. Hajiya, wannan ba uzuri ba ne, ai na gaya musu tun ba yau ba su daina biyawa ko ina daga Islamiyya, saboda duk inda za su sai magariba ta yi musu ba su dawo gida ba. Ni kuma ba na son magariba ta yi musu ba a gida ba, don Allah ka yi haƙuri. Ya ɗan yi shiru kamar ya haƙura sannan ya ce, to saboda kin yi magana na rage bulalar da zan yi musu, ku fito fili sha bibbi kawai zan yi maku. Hafsat ta ƙara ƙanƙame Hajiyar. Hajiya ta ce, sha bibbiyu? Wato da kashe su kai niyyar yi kenan ko? Ya ce wallahi yadda na hasala 24 ne niyyar yi wa kowacensu. To wallahi ko ɗaya ba za ka yi musu ba, waye baya kuskure? Fitar min daga ɗaki, yau kam ba za ka dake su ba. Kai baka gajiya da cin zalin ne? Haba Hajiya, ku kuke ɗaure wa yaran nan gindi suna neman lalacewa, in za a dake su sai ku rinƙa hanawa. Ta ce an hana ɗin, yau dai ba za ka dake su ba, dole a je a ijiye dorinan nan. Alhaji Hassan ya shigo da carbi a hannunsa da alamu daga masallaci ya dawo. Hayaniyar me nake ji haka? Ya tambaya. Yawwa, gara da Allah ya kawo ka, wai Hassan ne zai zane maka 'ya'ya. Ya ce me suka yi ne? Ya yi karab ya ce, wai Abba tun Islamiyya sai yanzu suke dawowa. A'a, to, kuma ba ku yi gaskiya ba, ina kuka tsaya har magariba ta yi? Hajiya ta ce sun biya ne gidan antinsu. To shi kenan, ka yi haƙuri har sai sun sake, yau kam a yi masa afuwa. In sun sake ni kaina ina bayan ka, dole su sha bulala. Ko kuma ya zama dole ku kiyaye, da an tashe ku daga makaranta ku kamo hanyar gida, kun ji ko? In za ku gidan Mariyan ku dinga bari sai a hutun ƙarshen mako, sai ku dinga zuwa mata da yamma tunda babu islamiyya sai ta safe. Faruk ya fice yana ta faman ƙunƙuni wai an hana shi ya zane 'yan biyan Hajiya Sumayya da Hafsat kenan. Yana fita duk suka kai dubansu ga Hafsat, wanda duk zufa ya gama wanke mata hijabinta saboda tsabar tsoro. Yana fita ta saki sassanyar ajiyar zuciya. Sumayya ta fashe da dariya, haushi ya kama Hafsat sai ta sanya kuka. Hajiya ta janyo ta jikinta. Ki yi haƙuri, manta da Sumayya, kin santa akwai tsokana, tashi ki sallah. Kin ga har an soma kiran sallar isha'i. Dole ta miƙe ta tada sallanta. Yau ko abincin dare Hafsat bata ci ba, haka ta kwanta sai yanzu Sumayya ta soma tausaya mata dan har lokacin kuka take ta faman yi. Haba Hafsat, menene naki na yin kuka tunda yaya Hassan bai dake mu ba? Ta ɗago kanta ta ce, ai ni abin da ya fi damuna shine wai a haka ake son haɗa na aure da shi. Ba wanda bai san rashin imanin yaya Faruk ba da miskilanci ga zafin kan tsiya. Sam baya sona, bai taɓa nuna min ra'ayinsa na nuna yana sona ba, kuma a haka iyayenmu suke son haɗa na aure da shi. Sai ta sanya wani irin kuka mai ban tausayi, ta janyo ta ta rungume ta. Ki yi haƙuri Husaina, ba ke kaɗai aka yi wa irin wannan auren ba, kin manta ni ma Husaininsa shi zan aura? Haba Hassana, ke ma kin san akwai bambanci mai yawan gaske tsakanin Hassan da Husaini. Shi kuma yana son ki, garaje masu umma suka yi, dama kuna son junanku. Husaini yana da sauƙin kai, ba shi da mugunta, ko laifi muka yi sai dai ya yi mana faɗa, ya ce kada mu sake. In kuma ya dawo garin nan zai zauna da mu mu yi hira wasa da dariya a matsayinmu na ƙanninsa. Shi kuma Hassan fa, wallahi ban taɓa ganin dariyarsa ba. Shi wai a dole kada mu raina shi. Ban san me yasa iyayenmu suka yi shawarar haɗa mu wannan auren ba, alhanin sun san Hassan baya sona. Tun da nake da shi bai taɓa sakar mun fuska ba, shi yasa tun ina yarinya nake tsananin tsoronsa, kuma jin za a haɗa mu aure da shi yasa ya sake ɗaure mun fuska. Wallahi ko shiga ne gurin da yake Sai ya miƙe ya ficewarsa. Ni dama ban fiye shiga inda yake ba, sai dai in ban san yana gurin ba zan shiga. Ke ma kuma kin san hakan. Na san komai 'yar uwata. Amma ba na son kina irin waɗannan maganganun. Iyayenmu da suka haɗa mu wannan auren sun san me yasa suka haɗa shi, kuma ba za su taɓa zaɓa mana abin da zai cutar da mu ba. Tun da su suka haife mu har kullum, shi yasa nake yawan ce miki ki yawaita addu'a. Tashi ki ci abinci, kar ki kwanta da yunwa. Ta je ta ɗebo mata abinci a plate ta tashe ta tana lallashinta har ta samu ta soma ci. Can wayar Hassana wato Sumayya kenan ta soma ƙara, ta ɗauko ta duba, my only one ta gani a jikin wayar, ta san Husaini ne, Aliyu kenan. Tana murmushi ta amsa wayar cikin murya ƙasa-ƙasa. Hafsat ba ta yi mamakin hakan ba, don dama ta saba da jin wayarsu, wani lokaci har bacci ya ɗauke ta suna yin waya. Abin kan burge ta, wani lokaci ta ayyana ina ma ita ce da Faisal ɗinta. Faisal yayan ƙawarta ce Ikilima. Ikilima sun haɗu da Hafsat tun a ajin farko na ƙaramin sakandare. Wani lokacin shi ke zuwa ɗaukar ƙanwansa da kansa in yana gari kenan. Faisal saurayi ne matashi, shekarunsa 29. Ma'aikaci ne a matatan man fetur wato NNPC. Saurayi ne kyakkyawa mai fara'a, gashi da wasa da dariya, ga kuma bai da girman kai, duk da cewa shi ɗan wani ne. Shekaru 2 kenan da saukar mahaifiyarsa daga kujerun shugabanci. Su biyu ne kacal a gun iyayensu, shi yasa yake ji da 'yar ƙanwarsa, bai gajiya da yi mata hidima. In dai yana gari a nan makarantar Nigerian Turkish a Tarauni suka gamu da Hafsat wato Husaina. Yana nuna mata so sosai, sai dai tsoron Hassan ya sa har yanzu ta ƙi bashi haɗin kai, duk kuwa da cewa ita ma tana son sa. Kuma har yanzu ta ƙi yarda ya san lambar wayarta, duk hirar da za su yi sai dai su yi ta wayar Ikilima. Ta kuma yi wa Ikilima gargaɗi da kar ta bai wa Faisal ɗin nambanta. Bai damu da hakan ba, don in har yana son magana da Hafsat ɗin zai ɗauko Ikilima ya kawo ta gidansa Hafsat ɗin a bata waya ta shige can bayan gida su ta hiransu. Ba wanda ya san maganar Faisal sai ‘yar uwarta Hassana wato Sumayya kenan. Akwai soyayya mai ƙarfi tsakanin Faisal da Hafsat, sai dai har yanzu bata amincewa aurensa ba, tunda ta san da maganar aurenta da Hassan wanda suka yi wa laƙani da yayin mugu. Washe gari suna makaranta 11:15 sai ga Hajiya Mariya ta shigo sashen Hafsat. Tana zama Hajiya Salma ta shigo, mahaifiyarsu yayin mugu kenan. Nan aka haɗu ana ta faman gaggaisawa. Anti Mariya ta ce, "Kun san me ya kawo ni?" Sai kin faɗi, in ji Hajiya Asma'u kenan mahaifiyarsa Hafsat ta ce, "Jiya 'yan matana sun baro gidana a ruɗe wai Hassan ya dawo zai zane su. Sai da nai da su su bari Alhaji ya shigo in rako su suka ƙi, wai za su ƙara yin dare. Wallahi tun da suka taho hankalina yana kansu, don na san halin ɗin nawa in ya riƙe su sai Allah." Hajiya Salma ta saka dariya ta ce, "Ni kaina zuwa ne sanar da Hajiya yadda aka yi. Ai jiya sai bayan sun tafi na dinga dariya. Kin san sai da Hafsat ta da sallah tana jin sallamar Hassan ta tsinke sallar suka zo suka kankame ni, duk suka sanya ni dariya." Cikin dariya ta ci gaba da cewa, kuma bayan ya gama mitarsa na an hana shi dukansu ya fita, baki ganta ba har da zufa shirkaf ya jiƙata. Anti Mariya ta ce, "Ni kuwa na ga yadda za a yi wannan auren. In fa ta ji muryarsa cewa ta gabanta faɗuwa yake yi wallahi." Hajiya Salma ta ce, "Akwai wata rana tun suna aji 3 na firamare suka yi masa laifi, ya ritsa Hafsat ya riƙe ta tun kafin ya kai ga dukanta ta soma sakin fitsari a jikinta. Ai baki manta ba ko?" Hajiya Asma'u ta ce, "Eh an yi haka, ita kin gane ne tun tana jaririyarta akwai ta da tsoro. Da ta ji ‘yar ƙara za ta callara ihu, duk inda nake sai na dawo da sauri na ɗauke ta." Haka dai suka ci gaba da hirarsu har kusan azahar sai ga 'yan matan sun shigo. Da gudu suka kewaye ta, ga anti ga anti, duk suka fada a kanta. Hajiya ta ce, "Aini wannan son naku da antin nan ya yi yawa ƙwarai.
Sai ka ce ba jiya jiyan nan kuke gidanta ba. Ta ce babu ruwanku, duk ba ku kuka ziga yaya ya hana ni su ba, da tuni na ɗauke su ai. Kai, Allah dai nuna min ranar aurenku, ko ban taɓa ruwa ba, a ranar zan taka. Dukkaninsu suka saka dariya. To ga tushen labarin. Alhaji Abdullahi hamshakin mai kuɗi ne na gani na faɗi a garin Kano. Su ‘yan wani ƙauye ne Kabuma. Harkar kasuwanci ya kawo shi garin Kano, tun yana zuwa yana komawa. Har arzikin nasa ya bunƙasa, ya gina makekin gida a unguwar Hausawa Sabon Titi. Alhaji Abdullahi ya mallaki dukiya, sai dai matsalarsa har yanzu bai da magaji daga shi har mai ɗakinsa Inna Hauwa'u. Wannan abin yana damun su, duk inda suka ji ana ba da maganin haihuwa sai sun nema, amma shiru kake ji wai malam ya ci shirwa. Shekaru suka ja wanda har sun so mu cire rai da samun haihuwa saboda yadda shekarun ya ja sosai. A wannan lokacin ne suka fawwala wa Allah al'amuransu, sun kuma haƙura. An ce ba a fidda rai da rahamar Ubangiji, kwatsam sai ga Inna Hauwa'u da ciki. Faɗar muku irin murnar da Alhaji Abdullahi ya yi baya faɗuwa. A ranar da ya ji maganar, ya je har garinsu ya sanar da 'yan uwansa don bai da wanda suka fito ciki ɗaya. Dama su uku ne, saura biyu sun rasu, sai shi shi kaɗai ya rage. Su kansu dangin nasa sun taya shi murna ƙwarai da gaske. Da ya dawo ne yake sanar da amininsa Alhaji Isa. Duk Kano Alhaji Abdullahi bai da amini ko in ce ɗan uwa irin Alhaji Isa. Harkan kasuwanci ma tare suke yin sa. Alhaji Isa yana da 'ya'ya da yawa, don matansa ma guda uku ne. Watan cikin Inna 9 ta haifi 'yan biyu. Zo ka ga murna gurin Alhaji Abdullahi. Ba su amsa wani suna ba banda Hassan da Usaini, tana yaye su kuma ta samu cikin Alhaji Abdullahi. Murna kamar me, wato Allah ya buɗe masa hanyar haihuwa kenan. Kai, duk mai haƙuri yana tare da samu. Mutane sun sha matsa masa akan ya sake aure ko Allah zai sa ya samu magaji. Shi furucinsa a kullum shine haihuwa ta Allah ce, yana kuma sa rai insha Allahu. Inna ta haifi ‘yarta mace wadda ta ci suna Mariya, don a cewarta ba ta son a dinga kiranta da suna Gambo kamar yadda ta ji wasu sun soma kiranta da shi. Tun daga kan Mariya haihuwa ta tsaya wa Inna, Alhaji Abdullahi bai damu ba, sai ma hamdala ya dinga yi saboda bai taɓa zaton ma zai samu hakan ba. Haka ya ci gaba da baiwa 'ya'yansa kyakkyawar kulawa. Mariya tana gama karatunta na sakandare ya aurar da ita ga wani soja. Su masu Hassan suna gama karatunsu na sakandare ya tsaya saboda zuwa lokacin Alhaji Abdullahi ya tsufa sosai, ya kai bai iya riƙe ɗimbin dukiyar da Allah ya masa, sai kawai ya ɗora Hassan da Usaini kan sha'anin kasuwancinsa. Shekarar Mariya 7 da aure amma babu haihuwa. Kullum Inna tana kwantar mata da hankalin cewa ita ma haka ta daɗe bata haihu ba. Daga baya Allah sai ya bata. A daidai lokacin ne Alhaji Abdullahi da Alhaji Isa suka haɗa 'ya'yansa aure. Shi ma yana da 'yan biyu, Hassanar ita ce Salma, Husainar kuma Asma'u. An zub da naira a wannan bikin, duk wanda ya zo sai ya samu abin ƙarasuwa. Alhaji Abdullahi ya gina musu gida babba mai ɓangare guda biyu, kowanne zai zauna a ɗaya ɓangaren. Ɓangaren farko shine na Hassan da amaryarsa wato Salma, ɓangaren ciki kuma Husaini da amaryarsa Asma'u. Da aurensu babu daɗewa Hassan ya samu ƙaruwar 'ya'ya biyu dukkaninsu maza. Hassan shine aka sanya wa suna Umar Faruk, yayo mugu kenan. Sai Husaini shi kuma shine Aliyu Haidar. A ɓangaren Husaina kuma har lokacin shiru babu labari, sai da su Hassan suka kai shekaru 10 sannan Asma'u ta samu ciki. Ita ma ta samu 'yan biyunta kyawawa, wato Sumayya ita ce Hassana, sannan Hafsat wadda ta kasance ita ce Husaina. A lokacin haihuwarsu hankalin Anti Mariya ya tashi sosai, wato dai ita kaɗai ce bata samu haihuwa ba kenan. Ta ɗauki son duniya ta ɗorawa 'ya'yan 'yan uwanta musamman Hafsat da Sumayya. Ta so a bata ɗaya daga cikinsu, amma mahaifin nasu ya ce mata ta yi haƙuri, ya yi mata alƙawarin in dai Asma'u ta kuma haihuwa to duk abin da aka samu ya bata.
Sai dai har kawo zuwa yanzu da Hafsat suke da shekara 18, Asma'u bata kuma haihuwa ba. Su kaɗai ne, su masu Husaini su biyu ne a sashensu. Su Sumayya suna da shekaru 17, Alhaji Abdullahi ya rasu a hatsarin mota shi da Inna, inda ya bar wa 'ya'yansa wasiyar a haɗa Hassan Faruk aure da Husaina wato Hafsat kenan, shi kuma Husaini wato Aliyu Haidar kenan a haɗa shi da Hassana wato Sumayya. Iyayensu sun ɓoye wannan maganar har lokacin da suka girma, amma tun kafin su furta, Husaini ya nuna wa Sumayya soyayyarsa, isa ma bai samu matsalar amincewanta ba. Sun yi wa Allah godiya, saura Hassan da Hafsat, wanda dama shine abin jin. Hassan tun suna yara yaro ne shi miskili, bai fiye son magana ba, gashi da girman kai don yana takama da ilimi saboda yana da hazaƙa a makaranta. Shi yasa malamansa suke bala'in sansa. Yana da shekara 10 daidai ya sauke Alƙur'ani, shi kuma Husaini yana da shekaru 12 ya saukarsa. Sun taso suna tsananin son junansu, don a cewar Hassan yana son Husaini fiye da son da yake yi wa iyayensa. Shi kansa Husaini yana matuƙar son Hassan duk da cewa yana yawan cin zalinsa saboda ya fi shi ƙarfi. A lokacin da suka gama karatunsu na sakandare, sun taso samari kyawawa, sun kowa ƙin wanda bai samu ba. Kuma suna da tsananin kama, bambancinsu shine shi Hassan ya haɗa da tsawo da jiki, fari tas da shi ga kwarjini. Bai fiye son magana sosai ba, shi yasa ake kiransa da miskili. Kuma komai abinka da wuya ka ga dariyarsa. Ko da su Hassana ne kuwa sai ya dinga shishin ƙanshi, shi dole wai babba. Laifi ƙanƙani za su yi masa zai rufe su da duka, shi yasa suka taso suna jin tsoronsa. Shi kuma ba abin da ya fi tsana a rayuwarsa irin mace. Shi da Hassan har faɗa suka yi akan yadda yake yawan kushe mata, yakan ce masa kar ka manta fa mace ce ta haife ka. Sai ya ce sai me don ita ta haife ni, ni dai mace ba ce min ba a rayuwa. Tun yana biye masa har ya haƙura ya ƙyale shi, don an ce wanda ya nisa baya jin kira. Husaini shi ma kyakkyawa ne fari, sai dai shi bai da jiki sosai, a tsayi ma bai kai Hassan ɗin ba, yana da fara'a da son mutane, duk inda ya zauna sai ya yi jama'a saboda son mutanensa. Ƙannansa suna son sa sosai, in har yana gida to za su zo su kewaye shi, ya koya musu aikin da aka ba su a makaranta, ko su zauna su yi ƙwallo ko hira. Bai gajiya da yin hira da su ko hidima da su. Iyayensu sun yanke shawarar tura su ƙasar waje don karatun gaba da sakandare. Dukkaninsu sun fi sha'awar zama likita, sai dai shi Husaini ya ce zai zama gynecologist ne, wato likitan mata. Shi kuma Hassan ya ce sai dai ya zama likitan yara, don bai san abin da zai haɗa shi da mace. A ranar da za su tafi, gida ya kiɗime da kuka, don in sun tafi ba za su dawo ba sai sun kammala karatunsu. ‘Yan matan anti suka rirriƙe hannun Husaini suna ta faman kuka, shi ma sai da suka sanya shi kukan. Anti Mariya ce ta zare su daga jikinsa. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa. A madadin marubuciyar wannan littafi Mariya Adamu Aliyu, sai wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Taku Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar